Almasihu, barkanmu da warhaka ga waɗanda suke a yanar gizo da kuma a cikin ikkilisiya a yau. Muna muku maraba da zuwa wannan lokaci mai albarka na sujaidar Lahadi. Ni ce naku Janet Yusuf daga sashin Hausa ta New Dawn Baptist Church, wato masujaidan bada shaidu. Labarunmu na yau za ku ji cewa a yau da yamma da ƙarfe 5 akwai zumuncin anguwowi. Kar ku bar wannan dama ta wuce ku, ku gayyaci dangi, abokai da makwabta. A ranar Laraba mai zuwa da ƙarfe 6 za a gudanar da hadaddiyar sujada tsakiyar mako, wato fellowship evening. Muna ƙarfafa ku da ku gayyaci abokai domin samun cikakken fahimta da ƙarfafa bangaskiya. Har yanzu ana kira da babban murya cewa takardun Sunday School na wannan shekara suna nan a shirye. A tutube Pastor Alhamdu Daniel domin samu a farashi mai rahusa. Kira ga waɗanda suke jin Allah yana magana da su wajen gani a mai haifuwansu wajen baptisma. Kofa na nan a buɗe domin karɓan horaswa, sai a tutube Pastor Alhamdu Daniel domin samun karin bayani. Kada ka takaita ibadanka ga zuwa sujaida Lahadi kadai. Akwai kungiyoyi da zumuntoci da ke ba wa membobinmu damar ba da gudumawarsu cikin hidima. Bayan sujaida, za ka iya ziyartar teburin osha ko magana da wakilan ƙungiyoyin domin cikakken bayani. Jama'ar Allah kaunatattu, bari mu marabci babban shugabanmu ta Nigeria Baptist Convention, wato Reverend Dr. Olushola da kuma matarsa Pastor Mrs. Folashade Idowu. Muna muku fatan alheri. Da wannan ne nake kawo ƙarshen shirinmu na yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu don samun sahihen bayani da karfafan darussan. Sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta YouTube, Facebook, Instagram da TikTok @NDBCVI Hausa. Kada ku manta ku danna subscribe, like, share da comment. 2026 shekarar mu ce ta tabaici ga Allah. Jama'ar Almasihu, da wannan nake cewa mu huta lafiya.